To a ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ke yi na ganin mun janyo al'umma cikin harkoki na tsaro, Allah cikin ikonsa abin muna samun nasara. Ranar 6 ga watan 6 shekara 2024, haɗakan jami'an 'yan sanda da 'yan sa kai wato maharba, mun yi haɗaka inda muka gano wani maɓuyan 'yan masu garkuwa da mutane, sannan kuma muka fatattake su. Allah cikin ikonsa mun yi nasara, cikin mutane 20 mun kamo mutum 16. Cikin mutanen da muka kamo, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa CP Dankwambo Morris ya ba da umarnin gudanar da binciken ƙwaƙwaf, kuma mun yi nasarar ƙwato makaman daga hannunsu, inda kuma suka tabbatar mana da cewa sun taɓa yin garkuwa da wani mai suna Abdullahi Malam, mazaunin Gire cikin ƙaramar hukuma na Gire. Sun kuma yi garkuwa da wani a Nyamiri da mazaunin Sangere wanda ba mu san sunan shi, amma muna gudanar da bincike domin mu ci mai. Sannan kuma akwai Buba Jili, mazaunin wani ƙauye da ake kira Jili a nan ƙaramar hukuma Yola ta Kudu. Har ila yau sun yi garkuwa da wani Muhammad Muhammad da ƙanwarsa, mazaunan Yadim cikin ƙaramar hukuma na Fufore. Kuma sun ƙara tabbatar mana da cewa sun sake yin garkuwa da wani mai suna Buba wanda ba su san a inkiyansa ba, shi kuma mazaunin Shigari ne a cikin ƙaramar hukuma na Fufore, da kuma Haruna Musa mazaunin Ngurore. A cikin mutanen nan da suka yi garkuwa da su, sun karɓi kuɗi, wato kuɗin fansa sama da miliyon 21, wanda kuma suka raba ma kawunansu. Hakan ya sa kwamishinan 'yan sanda ya sake jajircewa da ganin an gudanar da bincike, an gano inda suka kai kuɗaɗen nan, sannan kuma an kamo wayanda suka tsere. Shi ya sa muna nan mun dukufa da yin bibiya mu tabbata kuma wayannan su ma sun shiga hannu. Domin tabbatar da doka da adalci, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gurfanar da su gaban shari'a, wanda kuma yau yadda kuke gani muna kai su ne kotu domin a shirye muke mu ba da hujjoji na ganin an yi musu hukuncin da ya dace da laifin da suka aikata. Za mu yi amfani da wannan dama mu gode ma al'umman jihar Adamawa, musamman wayanda suka sa kai na ganin sun ba mu haɗin kai, sun ba mu goyon baya domin mu cimma burinmu na tabbatar da tsaro a nan jihar Adamawa. Sannan kuma za mu ci gaba da kira da har ila yau, idan ka ga abu, ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu. Makasudin yin haka shine mu tabbatar mun samo ma al'umman jihar Adamawa matsuguni ba tare da sun fuskanci barazana ga rayuwansu da kuma dukiyoyinsu. Mun gode.